الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu daraja, masu sauraron mu akan wannan dandali na Sautu Sunna Europe, barkanmu da wannan lokaci. Kuma a wannan rana za mu ci gaba da karatu a cikin littafin nan da muka saba karatu a cikinsa na Alkaba'ir na Imam Az-Zahabi. Mun kwan biyu ba mu yi karatu ba, to da insha Allahu za mu ɗora har zuwa ƙarshe bi iznillahi ta'ala. Abin da ya rage ina gama baya da yawa insha Allah. Yau za mu tashi ne babban laifi na 60. Malam ya saba bayani a cikin wannan littafi, yana kawo mana manya-manyan laifuffuka saboda musulmi ya guje su, sa'an nan kuma ya mai da hankali kada ya je ya tsinci kansa yana aikata wannan babban laifi wanda zai iya hallaka shi duniyarsa da lahirarsa. A wannan darasi na yau ya yi magana ne babban laifi akan aljadalu walmira'u walladad. Aljadal shine ake nufi da Hausa jayayya, walmira kuma gardama kenan, tsananin jayayya. Sa'an nan kuma walladad yani shine mene? Rikici ko kuma rigima. Malam ya ambaci ayan nan na Alkur'ani da shi ya soma a wannan babi. Musamman idan mun lura wannan zamani da muke ciki, za mu ga cewa wannan karatu ya dace da halin da al'umma yau ake ciki. Mun waye gari muna da yawan gaddame-gaddame, muna da yawan jayayya da rigingimu da rikici kala-kala. Kowa ka gan shi yana jayayya, yana debate, yana menene menene ila akhir ma hunalik. To yana da kyau mu fahimci musulunci bai bar komai ba. Komai musulunci ya tsara, yana da ƙa'ida da ya kamata musulmi ya bi, ba yadda mutane suke tunani ba ko yadda mutane suka ɗauka ba, a'a. Saboda haka ne ilimi yake da mahimmanci, kuma musamman ilimin shari'a, ilimin addinin musulunci. Malam ya ambaci ayan nan da ke cikin Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Da wai daga cikin mutane akwai waɗanda maganganunsa ko maganarsa yake baka sha'awa, yake burge ka, fil hayatid duniya, abin da ya shafi rayuwar duniya, kamar munafukai. Shi munafikin mutum yana da zaƙin murya, yana da daɗin baki da kuma iya magana da salo, amma kuma munafiki ne. Abin da ke fitowa bakinsa daban da abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ke cewa annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma musulman duniya baki ɗaya, Allah ke ce mana daga cikin mutane akwai wanda maganarsa ke baka sha'awa, abin da ya shafi rayuwar duniya. Bugu da ƙari Allah ce wa yushhidullaha ala ma fi qalbi. Za ka ga idan yayi magana sai ka ga yana rantsuwa da Allah, yana kafa shaida da Allah, kamar yadda yake cewa ushhidullaha anni sadiq, yani ina shaida wa Allah cewa gaskiya nake faɗi, abinda nake faɗi gaskiya ne. To amma shin haka ne? Galibi idan mun lura, munafikin mutum ko mutumin da baya da gaskiya, idan ya yi magana sai ka ga wasu lokutan yana tsarguwa, yana zargin kansa ko wasu sun ɗago shi, saboda Mutumin da Allah ba shi ilimi da basira da hankali, idan munafiki ya yi magana, komin zaƙin muryarsa, komin salon maganansa da iya maganansa, zai sinci wasu abubuwan da zai sanya shakku a cikin wannan maganar munafikin. To shi kuma munafiki zai tsargu, sai ka ga yana haɗawa da rantsuwa saboda a gaskata abin da yake faɗi na ƙarya ko na munafunci ko na sharri. Abin da ake nufi a nan kenan, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, kaga yana rantsewa da Allah, yana kafa shaida da Allah cewa abin da ke cikin zuciyarsa daidai yake da abin da yake faɗi da bakinsa. Sai Allah ce wa huwa aladdul khisam. Amma kaga wannan mutumin to ba ƙaramin mai husuma ba ne, ba ƙaramin mugun mai gardama ba ne a kan rashin gaskiya, wanda bai san gaskiya, kaga ya kafe a kan abin da yake ba daidai ba ne, ya dinga gardama yana jayayya ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. To wannan shine mahallu shahid a cikin wannan ayar. Sai Allah ya ci gaba da cewa idza tawalla sa'a fil ard, idan ya juya ya bar wajenka ya kai manzo Allah, ko ku al'ummar musulman, yana tare da ku zai nuna muku wata siffa, idan kuma ya baro wajenku to sa'a fil ardi, zaka ga an waye gari yana kai kawo a doron ƙasa, yana yawaita saɓo, yana yawaita saɓa ma Allah, yawaita aikata ayyukan da ba su da kyau, li yufsida fiha, saboda barna a doron ƙasa, wa yuhlikal hartha wan nasl, saboda ya lalata yani shuka da kuma 'ya'yan dabbobi. Malumma suka ce lokacin da barna da sabon Allah ya yawa, sai ka ga albarka ya yi karanta, yani babu albarka wajen ainihin noma, ruwa babu ruwan sama, ko kun an yi noman ma ba a samun albarka yadda ya kamata, haka kuma wajen masu kiwo da shauransu, saboda wa'annan munafukan, wa'annan shedanu. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son masu mai barna, ma'ana duk wanda ke barna Allah bai son barna kuma baya son mai barna. To mun fahimci mahallu shahid shine wa huwa aladdul khisam, zaka ga mai shi na da tsananin husuma, tsananin jayayya akan rashin gaskiya. Saboda haka musulmi baya cikin musulunci ka zo kana gardama akan rashin gaskiya. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka, jayayya da kuma husuma da tada jijiyan wuya akan kai ka tabbatar abin da kake magana a kai ba gaskiya ba ne. To wannan babban laifi ne a musulunce. Abinda malam yake nufi a nan kenan. Sai malam ya ambaci maganar Imamul Ghazali rahimahullah, wanda yake cewa almira'u ta'nuka fi kalamil ghair. Idan an ce rigima shine mene? Sukan maganar wani, saboda li'izhari khalal fihi li ghairi gharadin siwa tahqir qa'ilihi wa izhari maziyataka alayhi. Wai ba wai don komai ba, saboda ka nuna ainihin kurakurai ko kuskure a ainihin maganar mai shi, ka nuna masa cewa kai ka ɗara shi, ka fi shi, ko ka ƙaskantar da shi. To babu shakka wannan lamari yani shine Imam al-Ghazali yake nufi da kalma na almira da malam ya ambata a wajen ainihin al'unwan. Sai kuma ya ce wa ammal jidalu, amma kaga kalmar aljidal wanda ake fassara ta da jayayya da Hausa shine mene? Fa'ibaratun an amrin ya ta'allaku bi izhar al-madhahib wa taqririha. Idan ana magana akan aljidal, jayayya, shine mene? Bayani game da wani lamari wanda ya shafi yani mataki-mataki ko ra'ayi daban-daban da kuma tabbatar da ita. Saboda haka ya ci gaba da cewa kuma wa ammal khusuma, Amma kaga husuma, abin da ake nufi da husuma shine mene? Jan magana saboda wata manufa, sawa'un abin da ya shafi kuɗi ne ko wani abu makamancin haka. Ya ce wasu lokuta mutum ne zai soma, wasu lokuta kuma yana ainihin yani ƙin yarda da wani abu ne, koko wasu lokuta kuma ainihin rikici koko jayayya, ya'ani almira, bai kasancewa sai dai idan mutum na ƙin wani abu. Wannan maganar Imamul Ghazali kenan. Amma Imamun Nawawi ya yi magana kamar yadda Malam ya ambata a nan, shine mene yake cewa rahimahullah, Imamun Nawawi yake cewa ka sani lalle jayayya ya kasu gida biyu. Akwai jayayya na gaskiya, kuma akwai jayayya wanda ba na gaskiya ba, na ɓata. Yake cewa Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Kada ku yi jayayya da ma'abuta littafi sai dai ku zaɓo magana wanda yake shine mafi kyawu. Ma'abuta littafi su ne Yahudu da Nasara. Idan kun tashi wani jayayya da su, to ka tabbatar in za ka yi wani argument da su ko za ka wani jayayya da kowanne daga cikinsu, kana da ilimi akan maganar da za ka yi 100%, ka san abin da za ka faɗa gaskiya ne kuma ka fahimci abin da kyau. Na biyu, ka zaɓo kalmomin da suka dace, kalmomi na ilimi, na ladabi, na hankali, masu sanyi, masu ma'ana. Sa'an nan kuma ya zamanto ka yi shi a kan fahimta. Shi yasa Allah ce illa billati hiya ahsan, mafi kyawu. Sai mu koma inda Allah ce udu ila sabili rabbika bil hikma. Idan kuka tashi da'awa, za ku yi kira zuwa ga addinin Allah, zuwa ga hanya na musulunci. Sai Allah ce ku yi kira zuwa ga hanyar Ubangiji, mana zuwa ga addinin musulunci, bil hikima, ku yi amfani da hikima. Hikima kuma ka ajiye maganar da ya dace inda ya dace, ma'ana maganar da idan ka faɗi wannan maganar zai kai zuwa ga zuci cikin hikima, cikin adalci, cikin ilimi, cikin murmushi, cikin fahimta. Haka kuma ka ajiye abin da ya dace inda ya dace. Shine maluma suka ce wadu'u shay fi makane, yani ka ajiye abu wajen da ya dace. Saboda haka Allah ce udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana, kuma da gargaɗi mai kyau, mai ma'ana, mai amfani. Wajadilhum billati hiya ahsan. Idan kuka tashi jayayya da su, to ku yi jayayya da ainihin abin da ya fi dacewa. Sai malumma suka ce ashe jayayya ya kasu gida biyu. Akwai jayayya mai kyau wanda ya dace saboda kare addini, amma an yi amfani da kalma ta jayayya saboda yanayin yadda ainihin mutane ke amfani da shi, to wannan ba laifi ba ne. Amma kuma mun ji yadda Allah ya fassara, yadda Allah ya mana bayani, ya nuna mana yadda ya kamata mu yi, ba yadda muke ganin 'yan uwa musulmi yau, ka ga mutum wai yana kare addinin musulunci, ka gan shi, ka gan shi ba alamar musulunci tare da shi, koko kaga zaka ji yana faɗin kalmomi na batsa, na zage-zage, cin mutunci da shauransu. Wannan ba musulunci ba ne. Kowane irin hali muke ciki, kowane irin damuwa, mu koma zuwa ga Kur'ani, mu koma zuwa ga tarihin rayuwar manzon Allah da kuma malamai salihai, yaya suke addressing ɗin abubuwa zuwa ƙarshe. Saboda haka shi musulmi yana da ainihin dustur wanda ke guiding ɗin rayuwarsa a cikin kowane hali. Saboda haka idan ka ce kai musulmi ne, za ka je ka yi magana da yawun musulmi, da yawun addini, to a ga alaman cewa abin da kake faɗi ya dace da yanayinka da maganganunka da ɗabi'unka. Shine abin da ake nufi. Saboda haka a yi hattara. Sai malam ya ambaci yani Ayan nan da ke cikin Alkur'ani wanda Allah ke cewa ma yujadilu fi ayatin lahi illa alladhina kafaru, babu wanda suke jayayya na rashin gaskiya game da ayoyin Allah sai dai kafirai waɗanda suka kafirce wa Allah. To a nan malumma suka ce ita yani jayayya, idan za ka yi jayayya ne saboda ka tabbatar da gaskiya, saboda ka nuna gaskiya, ka kare addinin Allah, ka kare gaskiya, kuma ka yi shi akan ilmi, akan hikima da kuma magana ma'ana mai kyau, suka ce to wannan abu ne mai kyau, abin yabo ne. Sa'an nan kuma idan mutum ya yi yana jayayya ne akan rashin gaskiya ko ƙin gaskiya, to babu shakka koko yana jayayya ne akan rashin ilimi, akan jahilci. Kaga mutum na jayayya yana gardama kuma bai san ma me yake faɗi ba, to babu shakka malumma suka ce wannan abu ne mara kyau, barinsa shine mafi alkhairi, wa illa mutum zai iya jawo wa kansa zunubi, a rubuta masa laifi. Yani bayani akan haka, malumma suka ce shine abin da ya tabbata a musulunce a cikin Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almujadala kuma da jidal a larabce duk ma'anarsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Wasu malumma suka ce ba su ga abin da ke ɓata wa addini lokaci da kuma abin da ke rage wa mutum mutunci da ke shagalantar da zuciyarsa kamar husuma ba, ma'ana gardama wanda bai da ma'ana. Saboda haka barinsa shine mafi alkhairi. Ka je ka ɗauki Kur'ani kana karantawa, ka nemi hadisi manzo Allah, ka ɗauki zikiri kana yi, ya fi maka alkhairi da ka je kana husuma wanda baya da ma'ana, ka ɓata ma kanka lokaci, ka ɓata ma addini lokaci, ka ɓata ranka a banza da wofi. To wannan musulunci bai yadda da haka ba. Abinda malam yake nufi a nan kenan. Saboda haka mu kiyaye. Abinda nake so in ja hankalin mutane a nan shine, malam ya ce idan aka ce wa mutum yani haka, zai yi mutum ya ce to wasu lokutan kana bukatan ka yi husuma saboda ka kwato haƙƙinka. To malam ya ce amsar wannan shine mene? Abinda Imamul Ghazali ya ba da amsa rahimahullah, yake cewa ka sani yani abinda baya da kyau shine mutum ka je kana jayayya akan rashin gaskiya kuma ba tare da ilimi ba. Sai ba da misali kamar wakili na alkali wanda shi an wakilta shi wajen husuma, kuma kahin ma ya san gaskiya kaga wai shi ne wakili yana kare wani issue ba tare da ma ya san da aka dusa ba. To babu shakka wannan husuma ne akan rashin ilimi da wani abu makamancin haka. Amma duk wanda aka zalunta, wanda ke neman ya kwato haƙƙinsa kuma yana da hujja, ya bi hanyar da musulunci ya ce, hanyar da ya dace, ba tare da gardama wanda ya wuce gona da iri ko ya saɓawa musulunci ko jan magana ba, kuma ba tare da manufa na tozarta wani ko cutar da wani ba, to babu shakka yin haka ba haramun ba ne, in ji malam. Yake cewa kuma amma abu mafi dace barinsa shine mafi alkhairi, yani barin gardama da jayayya ko da za ka kwato hakkinka ne. Malam ya ce in dai akwai husuma a ciki, to ka haƙura shine mafi alkhairi. Saboda mene? Ya ce mutum ya iya bakinsa, ya kama harshensa, saboda lokacin da mutum ya nuna ɓacin ransa da hushinsa da damuwarsa, sai kaga an samu mene? Ƙiyayya tsakanin mutane. Kowanne lokacin ba wai gaskiya ake nema ba, ana neman a rinjaye ɗaya ɓangaren ne, ana neman a sa ɗaya ɓangaren kunya. To kaga An bar ainihin gaskiya, an koma son rai da son zuciya. Saboda haka ne husuma ba ta da amfani, tsananin gardama da jayayya. Yawancin majalisin matasa inda ake zama a tattaru, maimakon a yi magana na ilimi, wani abu mai amfani, sai ka ga ban da gardame-gardame da jayayya da husuma ba abin da ake yi. To ‘yan uwa masu albarka, a ji tsoron Allah a daina, saboda yin haka ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka, kamar yadda malam ya ambata a nan. Malam ya ambaci wasu hadisai a cikin wannan babi wanda suka ƙunshi wannan, amma yawancinsu hadisai ne masu rauni. Shi yasa za mu je gaba daga cikin bayanan da malam yake cewa, yani hatta wajen magana, musamman almajiran ilimi, koko yani mutane amatan waɗanda suke magana, idan suka zo magana kaga suna takalluf, ɗora wa kansu abin da ba shi ba ne saboda iya yi, don a ce sun iya, nuna wai su sun ƙware koko gwaninta, wani abu dai makamancin haka. To babu shakka malam ya ce idan ya wuce gona da iri, wannan shi ma ba daidai ba ne, barinsa shi ne mafi alkhairi. Malam ya ce ya kamata idan ka tashi wa mutane magana, ka masu maganan da za su fahimce ka, magana cikin sauƙi mai ma'ana, ko da jumla ce guda ɗaya, da ka ɗauko wasu kalmomi masu wahalan gaske, ka kawo wasu karin magana, wasu tsare-tsare don a ce kai ka iya Larabci, ko ka iya magana, ko kai ka iya kaza, haka kuma da harshen Turanci zuwa ƙarshe. To babu shakka wannan ma ba daidai ba ne, kamar yadda malam ya ambata. Kai musulmi, ko da yaushe ka zamanto abun koyinka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi idan ya tashi magana, yana magana ne mai sauƙi, mai ma'ana, wanda kowa da kowa ke fahimta. In akwai wani abun da yake ganin ma ba a gane ba, sai ka ga ya fassara a cikin ma'anarsa, cikin maganarsa. Na'am. Saboda haka ne malam ya ambaci wani hadisi da yani ya tabbata cikin Kitabul At-Tirmidhi, wanda an samo shi ne daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu, yake cewa lalle manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce: "Inna Allaha yubghidu al-baligha min ar-rijal alladhi yatakhallalu bi lisanihi kama takhallala al-baqara." Allah, lallai Allah yana ƙin daga cikin mutane waɗanda suke ƙaƙale wajen ainihin magana, suke ƙaƙale, suke nuna iya yi wajen magana, su ƙirƙiro maganganu don a ce ya'ani su sun iya magana, su tsaro abu wanda kuma bai bukatan wannan ƙaƙalen. Ka ga mai shi yana fama, yana wahala da ƙyar, in ka bincike shi ma ya maka ma fassarar ma abin da ya yi, bai ma san ma me yake faɗi ba. Ana samu ta ɓangaren Larabci, ana samu ta ɓangaren Turanci, Hausa, kowane yare. To Annabi ya ce Allah baya son mutane masu irin wannan hali, kamar yadda yake yi da harshensa, kamar yadda yake motsa harshensa, kamar yadda saniya ta samu abinci take motsa baki. Saboda wannan ana nufin, in ji maluman hadisi, wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, saboda haka barin haka shine mafi alkhairi. Sa'an nan kuma ya ambaci hadisin nan na Jabir radiyallahu anhu, wanda yake cewa lalle manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce daga cikin mafi so daga cikinku zuwa gare ni, koko waɗanda za su fi kusanta a majalisina ranar tashin alkiyama daga cikinku, ahasinukum akhlaqan, waɗanda suka fi kowa ɗabi'u masu kyau a cikinku. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai daga cikin mutanen da suka fi soyuwa a wurin Allah, ya'ani daga cikin, a gare ni, afwan, daga cikin mutanen kuma da za su kasance a majalisi na kusa da ni ranar tashin alkiyama, su ne waɗanda suka fi kowa ɗabi'u masu kyau daga cikin mutane. Mutumin da ke da akhlaq, ɗabi'a mai kyau, ba ka samun shi ana gardama mara ma'ana tare da shi sam. Ba ka taɓa samun shi irin wannan, kaga ana wani jayayya na shirme sam, ko da abin da ya shafi addini ne. Sai dai idan ya tashi magana, to zai faɗi gaskiya, zai magana na ilimi, na hikima zuwa ƙarshe. Sai ya ce kuma, wa inna abghadakum ilayya, daga cikin mutane, daga cikinku wanda yani mafi ƙi a wurina, kuma wa ab'adakum minni majlisan, wanda ya fi nisantan majalisina yawmal qiyama, ranan tashin alkiyama, shine mene? Athartharun, yani masu yawan magana, masu gulma, shine talkatives kenan, hablador, yani masu bi na masu fahimtar Spanish, in ka ce ma Spanish hablador, yani ya san abin da kake nufi. Haka kuma wal mutashaddiqun, masu tsegumi. To haka kuma wal mutafaihiqun, masu kuma girman kai. Saboda haka shi mutum mai gardama, mai husuma, mai jayayya, zaka same shi yana da wa'annan abubuwan guda uku. Zaka same shi yana da yawan surutu, yana da yawan magana, yana da tsegumi, kuma yana da girman kai, bai san gaskiya. Saboda shi ke jawo wannan husuma da jayayya da gardama. Saboda haka mu daina, mu ji tsoron Allah. Wannan shine ainihin abin da malam ya ambata a nan, ya yi bayani kuma akan me ake nufi da ainihin. Sai suka ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, qad alimna thartharuna wal mutashaddiqun, mun san abin da ake nufi da athartharun, masu magana da yawa, da kuma masu tsegumi. To me ake nufi da al mutafaihiqun? Sai annabi ya ce al mutakabbirun, masu girman kai. Kamar yadda Imamu Tirmizi ya ce wannan hadisi ne hasan. Saboda haka ‘yan uwa masu albarka, gardama da jayayya da husuma mara ma'ana, barinsa shine mafi alkhairi. Amma abin da malam ya ambata a ƙarshe a cikin wannan babi shine idan khatibi, malami wanda ke khutuba akan mimbari na ranar Juma'a, ko mai wa'azi ko mai koyarwa, ya zaɓo kalmomi masu ma'ana, masu nagarta, masu sauƙi, masu kyawu, don ya nuna wa mutane ya'ani mahimmancin addini, ko ya fahimtar da su wata mas'ala na addini wanda ya shafi musulunci, malam ce to wannan baya cikin waɗanda suke takalluf, suke ainihin nuna iya yi da sanabe wajen magana da shauransu. Ya ce wannan baya ciki, saboda manufarsa shine mene? Wayar da kan jama'a, fahimtar da al'umma zuwa ƙarshe. Saboda haka za mu tsaya nan, ya ku uwa masu albarka. Sati na gaba za mu shiga babban laifi na gaba idan Allah sa muna raye. Barakallahu fikum jami'an. Ina amsa gaisuwa yan uwa baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.